يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana ibadojinmu da muka gabatar a cikin watan Ramadan da ya gabata. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a basinmu da muke yi na tsarin iyali a cikin Alƙur'ani. Karatunmu da ya gabata mun yi magana a kan muhimmancin yin aure a cikin musulunci, hakanan kuma da muhimmancinsa hatta a rayuwar shi ɗan adam, wato a rayuwar mutum. To yau za mu yi magana a kan ƙoƙari na haɗa tsakanin mace da namiji su yi aure. Wato mutum ya yi ƙoƙari ya haɗa wane da wance ya zama sun yi aure. Tunda addini ya kwaɗaitar mana, musulunci ya kwaɗaitar mana cewar a yi aure, Allah a gina iyali. Manzan Allah zai yi alfahari da mu a gobe filin ƙiyama. To tunda wannan abu ne mai gayar muhimmanci, ashe ka haɗa tsakanin wani da wata su yi aure, ashe kenan kaga abu ne wanda yake da gayan muhimmanci. To kuma yin haka ɗin Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma mutum a sakamako a gobe filin ƙiyama. Wato duk wanda ya yi ƙoƙarin ya haɗa tsakanin mace da namiji suka yi aure, Allah subhanahu wata'ala ba zai bar shi a haka ba, ya tanadar mai sakamako da zai ba shi a gobe filin ƙiyama. Da haka zan kawo ruwayoyi guda huɗu waɗanda suka yi magana akan haka, ruwayan manzo da ahlul baiti alaihi salatu wassalam, akan ruwayoyin da suka kwaɗaitar akan kai ƙoƙari wurin haɗa tsakanin namiji da mace su yi aure. Sawa'un ta hanyar magana ne za ka haɗa su, wato ka yi magana da wannan, ka yi magana da waccan, har ya zama sun yadda sun amince da juna su yi aure, ko kuma sa'ayi ne za ka yi ta hanyar ba da dukiya, wato ka fitar da dukiya a jiwonka ka aurar da su, ka ba shi ya aure ya auri wance. Duk koma dai ta wani hanya ne dai, in dai sunanta taimako wanda za ka taimaka ma tsakanin shi wannan namiji da mace su aure, to Allah subhanahu wataala ya tanadar maka sakamako a gobe filin kiyama. Yanzu zan kawo mana ruwayoyi guda huɗu wanda suke kwaɗaitarwa akan haka. Ruwayar farko shine daga ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa: wa man amila fi tazwijin baina mu'minaini hatta yajma'a Allahu bainahuma zawwajahu Allahu azza wa jalla alfa imra'atan min al-hur al-ain. Ruwayan mu na farko kenan daga manzon Allah. Ruwayar tana cewa duk wanda yayi ƙoƙari gurin haɗa tsakanin muminai guda biyu suka yi aure, kuma da yayi ƙoƙari ɗin har Allah subhanahu wata'ala ya haɗa tsakaninsu aka samu aka dace kuma suka yi aure ɗin, to Allah ya tanadan ma wanda ya yi wannan aiki a gobe kiyama, ya tanadan mishi hurul in guda 1000. Wato Allah ta'ala zai ba shi wannan hurul in guda 1000, ya ce mishi gashi nan sakamako na ƙoƙari da kai ka haɗa tsakanin wane da wance suka yi aure. Kar ku manta na gaya muku ƙoƙarin ko ta wani irin hanya ne, sawa'un ta hanyar magana ne ko ta hanyar ba da kuɗi ko ma abu mai makamancin haka, ko ma dai ta wani hanya ne, in ya zama sanadiyya na yin aurensu, to Allah subhanahu wata'ala In ji manzan Allah ya ce zai ba ma mutum wannan mata hurul ini guda 1000 sakamako ga abin da ya yi. Ruwayar farko kenan. Ruwayan mu na biyu kuma daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa arba'atun yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama man aqala nadiman aw aghatha lahfanan aw a'taqa nasmatan aw zawwaja a'zaban. Yana cewa mutane huɗu, in ji Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, yana cewa mutane huɗu a gobe kiyama Allah zai yi duba zuwa gare su, duba na rahama, duba na tausayi. Su wane ne wayannan? Na farko shine wanda ya yafe ma wanda ya yi nadama. Wato mutum ya yi maka laifi, bayan ya yi maka laifi sai kuma daga baya zo yana nadama akan abin da ya yi maka na wannan abu. Da ya yi nadama ka ga ya yi nadama sai ka ce ka yafe mishi, komi ya wuce. To akan wannan idan mutum ya haka, Allah subhanahu ta'ala zai kalle shi, shi ma gobe kiyama zai tausaya mishi kamar yadda ya tausaya ma wannan wanda ya nadama din. Na biyu, ko kuma mutum yana cikin baƙin ciki, ka zama kai ne ka fitar da shi daga wannan baƙin ciki, ya zama sanadiyyar ka Allah subhanahu wataala ya yaye mishi damuwa da kunci da baƙin ciki. To gobe kiyama Allah zai kalli wanda ya wannan aiki duba na rahama kamar yadda ya tsamo wannan mutum wanda yake cikin baƙin ciki. Na uku, yanta baiwa. Mutum yana da baiwa sai ya zama ya yanta ta ta koma ya, ta tashi daga bauta. Kaga tausayi ne yasa yayi mata haka. To gobe kiyama shi ma Allah subhanahu wataala zai tausaya mishi saboda tausaya mata nan da yayi. Na huɗu, ya zo ya ga mutum bai da aure, yana cikin damuwa, kunci ya ishe shi da damuwa da takaici, yana ta so ya yi aure, gashi ba dama ya yi, ba yi da dukiyar da zai yi aure. Kawai sai ya zo ya yi ƙoƙari ya ba shi dukiya ya aurar da shi. To Allah subhanahu wata'ala yadda ya tausaya mai ya tsamo shi daga cikin wannan kunci na azuba rashin aure, to haka Allah subhanahu wata'ala shi ma gobe Allah zai tausaya mishi ya sakanka mishi da gidan aljanna. Kaga kenan mahallin shahid ɗinmu shine wannan na huɗu, ka tsamo mutum wanda bai da aure, sawa'un namiji ne ko mace, ka aurar da shi. Auren wannan ko kuma in ma ka aurar da shi mubashatan da kuɗi, ko kuma ka yi ƙoƙari ka haɗa tsakaninsu su yi aure, ya yi auri wata. To duka Allah subhanahu wataala zai yi ma mutum duba na rahama a gobe filin kiyama. Ruwayanmu na uku shine daga Imamu Musa bin Ja'far al-Kazim alayhi abdullu salawatul musallin, yana cewa thalasatun yastazilluna bi zilli arshillahi yawmil qiyamati yawma la zilla illa zilluhu. Mutane guda uku za su shiga cikin inuwar Allah, inuwar shi ta al'arshi a ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Na farko, rajulun zawwaja akhawul muslima, mutum wanda ya aure da ɗan uwansa musulmi. Ka gani? Wanda ya aure da ɗan uwansa musulmi, Allah zai ni'imta shi ƙarƙashin inuwarsa gobe filin kiyama. Au akhdamahu, ko kuma ya ma ɗan uwan shi musulmi hidima, ya mushi wata hidima. Au katama lahu sirran, ko ya ɓoye mushi wani sirri. To kaga mahallin shahidin ma nan gurin shine mene? Wanda ya aurar da ɗan uwan shi musulmi. To kenan kaga yin haka, ka tsamo mutum musulmi daga cikin hali na rashin aure zuwa hali na aure, gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai sa ka cikin inuwarsa, wato ni'imarsa, aljannarsa. Wannan kenan ruwaya guda uku da suke kwadaitarwa akan yin sa'ayi na aurar da mutum guda biyu, wato tsakanin namiji da mace. Imam Ali alayhi salatu wassalam ya roto ruwaya wanda ta ce ruwaya ta huɗu, yana cewa afdalu shafa'ati an tashfa'a bayna ithnaini fi nikahin hatta yajma'a Allahu bainahuma. Mafificin ceto, wato akwai wani ceto da za ka yi ka ceto wani, ceto mai daraja wanda ya fi daraja shine ka ceto tsakanin mutum guda biyu, Allah ya haɗa tsakaninsu su yi aure. Wato idan ka yaka wannan shine mafi ceto wanda mutum zai yi.
Mace tana son aure, namiji yana son aure, kai ƙoƙari kawai sai ka haɗa su har Allah ya haɗa tsakaninsu suka yi aure. Namiji na son aure, mace na son aure, gashi sun yadda da junansu, sun fahimci junansu, amma bai da kuɗin da zai aure ta, ka cire kuɗi ka bayar, ka bashi, ka ce ya aure ta. To dukka waɗannan idan wannan Imam Ali alayhi salatu wasallam yana cewa yana daga cikin mafificin ceto da mutum yake yi a cikin wannan gidan duniya din. To in kai wannan kayi mafificin ceto. Don haka musamman halin da mu muka tsinci kanmu yanzu a ciki, hali na kuncin rayuwa da talauci da damuwa, za ga samari nan da yawa, ga mata nan da yawa, babu aure, kuma ana son auren. Da ka tarba kama namijin magana za ga yana son auren amma bai san yadda zai yi ba. In kama mace magana za ga tana son aure amma bata san yadda za ta yi ba. To kawai sai kai kuma kai ƙoƙari sai ka haɗa, ka ga mutum yana son aure, ka ɗauko wance, kai ƙoƙari ka haɗa su har suka fahimci juna kuma suka yi aure. To ka shiga cikin wannan hadisai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Ahlul Baiti suka rawaito, suka ambata mana. Haka nan sai ga namiji yana son aure, mace na son aure, sun yadda sun fahimci junansu, amma ba su da kuɗin da za su yi aure. Sai kai ƙoƙari ka tsamo su, kai musu wannan, ka ba su dukiya suka yi. To ka tsamo su, musamman a wannan lokacin Allah zai ninninka maka lada saboda halin da muke ciki na yunwa da talauci da ya addaba al'umma. Dan adam yana so ya yi ɗin amma ba dama ya yi. Sai kai wannan ƙoƙari ɗin, kai da Allah ya yassare maka, sai kai ƙoƙari ka tsamo su. To insha Allah za ka shiga cikin waɗannan jerin ruwayoyi da manzo da Ahlul Baiti suka faɗa akan haɗa tsakanin mutane biyu su yi aure da sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu akan haka. Har akwai wata ruwaya wadda take magana duk taku ɗaya da mutum ya yi na ƙoƙarin ya haɗa tsakanin namiji da mace su yi aure, Allah subhanahu wata'ala yana rubuta mishi lada. To kenan kaga haɗa tsakanin namiji da mace su yi aure yana da gayan muhimmanci a rayuwa, kuma ba za su taɓa mantawa da kai ba. Duk wanda ka haɗa shi da wance ya aura ba zai manta da kai ba. Duk wanda ka ɗauki wani abu na taimako ka mishi hidima ya yi aure ba zai taɓa mantawa da kai ba. Hakanan duk wanda kai mata haka ita ma ba ta taɓa mantawa da kai ba, domin ɗan adam baya manta alkhairi. Dan haka kenan Allah ya ba mu ikon taimakawa ga wanda ba shi da iko, mu taimaka mishi ya yi. Wanda kuma yake neman ya samu wanda zai aura, Allah ya ba mu iko na mi ƙoƙari ko da ta hanyar magana ne mu haɗa tsakaninsu har Allah ya haɗa tsakaninsu su yi aure. Insha Allah za mu taƙaita a nan. Karatunmu na gaba da za mu yi shi ne wace irin mace ce ya kamata namiji ya zaɓa ya aura a mahangan shari'a, wato musulunci, wace mace ya maka nuni da ka aura. Hakanan wacce wane irin namiji ne ya kamata mace ta aura a yadda musulunci dai ya nuna ma irin, ya nuna irin namijin da za a aura, kuma ya nuna irin macen da za a aura. Insha Allah a karatunmu na gaba abin da za mu tattauna kenan, za mu karanta kenan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.